Tsarin da ake da na taimaka ma al'umma wanda suka samu ibtila'in matsalar rashin tsaro da su zo su samu abin da za su yi sana'a. Mun san dai kuɗi dai ba za su isa ba. Muna muku fatan alheri, kuma muna godiya ƙwarai da gaske ga shi mai girma gwamna, Allah saka da alheri. Da Allah sai a je a samu sana'a da za a yi domin ɗora rayuwa kan tafarki wanda za a samu a zauna lafiya.
Kuma in addition, a kiyaye, ko ba gaskiya ba, a yi ta addu'a, a kiyaye, tunda wannan saran da aka yi, ake sarar kanan ka zo ka kawo gudunmuwa, kila akwai abin da ya ja sa abu. Allah shi kiyaye, ko ba gaskiya ba, sai a kiyaye. Amin, amin.
Buɗe bakinka sosai.
Wannan tallafi ne wanda girma gwamnan jihar Katsina da na ɗan uwanmu da ibtila'in rashin tsaro ya faɗa ma ake ba su. Da fatan za a amfani da su domin na ɗora rayuwa kan tafarki da za a samu lafiya. Kuma a ci gaba da addu'a, Allah kare mu. Allah sa mu lafiya.
Mun gode. Masha Allah. A madadin yawa, to a madadin honorable commissioner da shi SA Bandit da mai girma gwamnan mu, mutanen kuma Dan Musa, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da wannan namijin ƙoƙari da ake ta yi. Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya kama da ƙarshen wannan ibtila'i da ke damu. Mun gode.
To, Allah shiga ta malam, ya sunanka?
Sunana Tasu Bello.
Na'am. To, gashi ka anshi wata gudunmuwa daga ofishin kwamishina a madadin mai girma gwamnan jihar Katsina, wanda ya biyo ta hannun ɗan majalisar ku. Me za ka ce dangane da wannan gudunmuwa da aka ba ku? Ka san fa ba noma kai ba, ba wani abu kai ba, gudunmuwa ce bisa wani dalili.
To, abin da zan ce, ina fatan alkhairi ga wannan gwamnati mai adalci, kuma hakikanin gaskiya mun san adalci yasa aka yi mu haka. Kuma in Allah da za mu yi amfani da waɗannan kuɗi domin tallafa ma kanmu da kuma yaranmu. Ina godiya ga gwamnatin jiha da kuma mai girma kwamishina da kuma honorable mai girma ɗan majalisa na Ɗan Musa Local Government. Ina godiya kuma ina farin ciki, kuma insha Allahu za mu bi ta hanyar da ta dace da wannan kuɗi. Ina godiya sosai, Ubangiji Allah saka da alkhairi.
To, ka san da irin wannan.